'Yar gata ce. Babi na 46. Bismillahirrahmanirrahim. Bayanta ya bi suka fice, a kan kujera na Mama suka zauna. Ga ni Mama, ya yi maganar gentleman. Yauwa Mad General, ka buɗe kunnuwanka da kyau ka saurare ni, don Allah na ce. To Mama. Yanzu kalli gidan nan. Yadda Mama ta buƙace sa ya yi. Ko'ina sai da ya kalla, ga ƙamshin turare na tashi. A rayuwa yana son ya ga muhallinsa da tsafta kamar haka. Wow! Ya yi wani numfashi. Ya yi kyau sosai. Good, to haka nake son gidanka ya kasance a kullum. Alƙawarin abu ɗaya nake son ka min. Ka tabbata kowane safiya Zainab ta yi shara ta yi mopping. Bayan kowane kwana 3 zuwa 4 kuma ta yi dusting wanke-wanke, kuma ban yarda wanke-wanke ya kwana a gidanka ba in ba wai rashin lafiya take ba. Kar ya zamana ta kai sati ba ta wanke muku toilet ba. Zancen mai aiki kuma ba na son ka ɗau ma Zainab mai aiki. Dukkanin aikin nan da na lissafo ita nake son tana yi. Kana ji na? Eh Mama. Ba za ka iya yi min ba kenan? A'a, ba wai haka ba ne. Saurin katse sa ta yi. Ka yi min alƙawari. Eh Mama, na yi alƙawari insha Allah. Wani mugun kallo Zainab ke bin sa da shi sannan ta sauka har ƙasa tana kukan munafurci. Mama, don Allah ki yi haƙuri, wallahi in har na ci gaba da aikatuwa haka kullum wataran gawa na za ku cire daga gidan nan. Ki yi haƙuri don Allah ki bar Yaya Al'amin ya ɗauko min mai aiki. Na yi alƙawarin tare za mu riƙa yin aikin da ita, Allah wallahi. Zainab, ba na son sakarci, kina ji na ko? In kin ga Mad General ya ɗau miki mai aiki to wallahi sai in kin hayayyafa, hidimar yara ya fara yi miki yawa. Kana ji na ai Mad General? I Mama, na ji. Good, ke kuma addu'a zan yi ta yi miki Allah ya shirye ki, don zagi ba shi da amfani. Amma ki sani duk ranar da garin Allah ya waye ba ki aikata wannan aikin da na lissafo ba, ba kuma don wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, Allah ya isa na yana kanki. A'a Mama, please ki yi haƙuri, insha Allah ma za ta yi. Ba sai kin ja Allah ya isa ba, cewar Al'amin. No, ka bar ni da ita, na san halinta sarai. Ina barin nan ba za ta sake ɗaga tsintsiya ba, tunda kai na lura ba ka yi mata magana. Kin ji ni ko ba ki ji ni ba? Shiru Zainab ta yi, ba tare da ta shirya yin magana ba. Au in kira babanki na faɗa mishi? A'a wallahi na ji, na ji, kar ki kira sa don Allah. Ta yi maganar tana ba ta haƙuri. Da mamaki Al'amin ke kallon ta. Ashe duk rashin kunyarta tana da weak point. Da kyau. Haƙuri Mama ta sake ba wa Al'amin a kan rashin hankali irin na Zainab. Sannan kuma a gabansa ta yi ta yi wa Zainab faɗa sosai, sannan ta bi sa da nasiha. Ba da jimawa ba ta ce za ta tafi, wanda Al'amin ya sa direbansa ya yi dropping nata. Tana tafiya Zainab ta zarce ɗakinta tana mai rusa kuka tsakaninta da Allah. Yanzu shi kenan ita hutunta ya ƙare kenan? Kukan ta ci gaba da yi. Ko da Al'amin ya ganta bai yi mata magana ba, sabida ya san za ta yi hakan. In ban da rashin kunya ba abin da za ta yi masa, don haka ya zarce ɗakinsa shi ma.
Washegari Zainab ta tashi da sassafe ta gama ayyukanta tas, ji take wane bayanta zai ɓalle don azaba. Al'amin na fitowa ya ga ko'ina an gyara shi, ga kuma ƙamshin turare. Ɗakin Zainab ya nufa ya same ta miƙe kan gado, ta yi rubda ciki. A natse ya ƙarasa ya zauna kan side drawer, nan ta juya mai baya. "My princess." Shiru ba amsa. "My princess, sannu da aiki kin ji? Ko'ina ya yi kyau. Ga wannan tukuicin aikin da kika yi." Ya ajiye mata bundle na ₦50. Juyawa ta yi don ganin meye tukuicin. Tana ganin kuɗin ta ɗaga ba ko kunya. "Bayanki na miki ciwo ne?" Kamar ba za ta amsa sa ba sai kuma ta gyaɗa kai. "Kina buƙatar na yi miki tausa?" Tana so tana kaiwa kasuwa. "Ni ba na so, ka fitar min daga ɗaki, ai duk kai ne." "Yi haƙuri to." "Ni ka fitar min." Bai sake ce mata komi ba ya miƙe. Ya kai ga bakin ƙofa ta tsayar da shi. "Ka zo ka min, wallahi bayana kamar zai ɓalle." Murmushi kawai ya saki yana kallon ta da take rage kayan jikin nata. Bajewa ta sake yi kan gadon tana jiran ya fara yi mata tausar. A hankali ta ji saukar hannunsa a kan bayanta. Take zuciyarta ya yi wani irin bugawa. Ita kanta ta rasa dalilin da ya sa kowane lokaci ya taɓa ta abin yake taɓa ta. Tausa yake yi mata amma a hankali wanda don daɗi har wani barci Zainab ta soma yi. Hakan ya sa ya ci gaba da yi mata har sai da ta yi barci. Kwanciyarta ya gyara mata sannan ya ja mata abin rufa ya rufe ta tare da rage mata ƙarfin AC'n tunda ba ta da kaya.
Dawowa ya yi ya zauna a kan side drawer yana ƙare mata kallo, a yayin da wani irin wutar sonta ke sake ruruwa a zuciyarsa. Yana nan yana jiran lokacin da Zainab za ta karɓe shi a matsayin mijinta, ya san lokacin zai zo, shi ya sa ba zai gaji da gwada sa'arsa a kanta ba. Hannunsa ya ɗaga a hankali ya aza a kan fuskarta yana shafawa, sam ba ta motsa ba sai da ya ja hancinta. Hannun nasa ta kama ta sa ƙarƙashin kumatunta, duk a cikin barcin. Ta sake kuma ta ƙi. Ta sake yin hakan ya sanya Al'amin murmushi sosai. Haka ya ci gaba da zama a wajen yana ƙarewa fuskarta kallo. Da ƙyar ya samu ya iya zare hannun nasa. Sannan ya fice a ɗakin. Bayan kwana 5, gaba ɗaya rayuwar kanta ta bar yi wa Zainab daɗi. Dalili kuwa shi ne wannan aiki da Mama ta aza mata shi na dole. Domin haka ta yi coming up da plan. Tana idar da sallar asuba yau ta ɗau towel ta tsoma cikin ruwan zafi, sannan ta mammatsa a jikinta. Sai da ya ɗau zafi tana jin dawowar Al'amin daga masallaci. Ta ruga gado ta kwanta tare da jan abin rufa ta rufe dukan jikinta da shi har da kanta, tana karkarwa. Ba a daɗe ba ya shigo ɗakin nata kamar yadda ya saba don duba ko ta yi sallah, tunda yanzu ba kwana ɗaki ɗaya suke ba. "Princess, kin yi sallah?" Ya yi maganar yana kallon ta. Zainab, cike da kasala wane wacce ba ta da lafiya ta leƙo da fuskar ta waje. "Ya Al'amin," ta faɗa cikin wani irin muryar da ke nuni da mutum bai da lafiya. "Subhanallahi Princess, are you okay?" Ya ƙare maganar yana zaunawa a kan gadon a gefenta. "Me ke damunki?" "Zazzaɓi nake ji." "Zazzaɓi?" Ya miƙa hannu tare da feeling body temperature ta. Ya ji sa ya yi high. "Subhanallahi Princess, ba ki lafiya, sannu kin ji." Wutar ɗakin ya kunna ya shiga toilet tare da fitowa da bowl cike da ruwan sanyi kaɗan. Matsa mata jiki da shi ya shiga yi da towel ɗin. Idan ya tsoma cikin ruwan a haka har fake hot temperature nata ya sauko. Sai kukan shagwaɓa take yi mai. "Sannu kin ji. First thing in the morning za mu je asibiti, sannu ko?" Abin lulluɓi ya ja ya gyaggyara mata kwanciyar. Ya miƙe zai fice kenan ta riƙo hannunsa. "Ya Al'amin, Mama nake so, don Allah ka kai ni wajen Mama. Ita kaɗai za ta iya taking care of me." "To kar ki damu, kwanta yanzu. Zan kai ki gidan anjima." Daɗi kashe ta. Finally her plan has finally worked out. Sai kawai ta gyaɗa mai kai. Kaman da gaske. Yana barin ɗakin ta hau daka tsalle. Sauka ta yi daga kan gadon tare da jan ɗaya daga cikin turolinta ta hau haɗa kayayyakinta a ciki. Ai ba jaka ba ce ita da za ta riƙa shara kullum tana dafa farin shinkafa, supageti ko kuwa makaroni wa baƙin Al'amin. Gwara ta je gida can ta huta abinta. Zainab ta gama shirinta ƙarfe 9:30 tsaf sai ka ce wacce za ta gidan biki. Tana kan packaging fuskarta Al'amin ya yi knocking bisa ƙofa tare da shigowa. "My princess, har kin shirya ne? I thought kina barci ai." "A'a, na tashi." "Jikin da sauƙi kenan?" "A'a wallahi, kawai dai na dage ne, yanzu haka kaina ciwo yake min. Yanzu ma na yi amai." "Subhanallahi, sannu ko? Mu je mu karya to mu je asibiti, in ya so daga can sai na ajiye ki a gida zuwa magariba na ɗauko ki." "Wai kai ka ɗauka yini kawai zan je in yi? Rashin lafiya fa nake." Akwatinta ta fiddo daga lungu. "Ina kuma za ki je da wannan?" "Gida mana." "Lafiya dai ko?" "Kamar ya lafiya? Zan je gida Mama ta kula da ni mana." "Zainab, yanzu sabida zazzaɓin da bai kwantar da ke ba shi ne za ki haɗa akwati za ki gida?" "Kamar ya bai kwantar da ni ba? Don ya ɗan sake ni yanzu sai ka ce haka? Ai zuwa anjima zai dawo." "A'a, ba za a yi haka ba tunda ina gida. I will take care of you, yanzu mu je asibitin." Bajewa ta yi ƙasa gun ta hau rusa kuka. Haka kawai zai kama ya yi mata ruining plan nata. Wallahi ƙarya ne. Wallahi ni sai ka kai ni gida. Ni Mama nake so ba kai ba, wayyo Allah. Ihu ta ci gaba da yi wajen tana kururuwa. A yayin da ya tsaye wajen kawai yana mamakin yarintarta. "It's okay to na ji, tashi na kai ki gidan. Bar kukan haka." Hannu ta sa ta share hawayenta. "Anya kuwa Zainab ba ƙaryar rashin lafiyar nan kike ba?" "Kamar ya ƙarya? Ana ƙaryar rashin lafiya ne? Kai kanka fa ka ji yacce temperature na ya hau ɗazu. Allah ba ni da lafiya." "To Allah ya baki lafiya. Yauwa, kuma ni ba zan je wani asibiti ba fa. Mama za ta kula da ni." "Yayi to, bari mu yi breakfast Nan da nan suka karya aka fito mata da akwatinta. A cikin mota Al'amin ya kalli Zainab da ke ta buga Candy Crush a wayarta sannan ya ce, "Princess, sai kuma yaushe za ki dawo?" "Idan fever ya yi sauƙi, kamar nan da one week haka." "Har one week? Wani har ne ma, don ban ce zan yi wata ba." Ba da daɗewa ba suka isa gidan nasu. An buɗe mata ƙofa ta fita kuma sai ta ƙi. "Akwai matsala ne?" ya tambaye ta. "Yanzun na taho gida ba za ka ɗan bani kuɗi na riƙe a hannuna ba?" "Yaushe ne na baki 20K, Zainab?" "Ni ba abin da na tambaya ba kenan. In kuɗin ne ba za ka bayar ba shi kenan." "To ni ban fito da kuɗi ba." Sarai da akwai kuɗi a pocket nasa da kuma motar ma, amma ba zai bata ba, tunda rashin kunya ta sa a gaba. "Kar Allah ya sa ka bayar ɗin." Buga masa murfin motar ta yi wane za ta ɓalla, sannan guard ya bi ta da akwatinta ciki. Binta da kallo Al'amin ya yi tare da kaɗa kai. Ko da ta shiga ciki ba ta tarar da Mama ba, sabida ta fita unguwa, ana sunan 'yar ƙawarta. Sallama ta yi, Baba da ke shirin fita kasuwa ya fito. "A'a ƙanwata, ya da akwati, lafiya dai ko?" "Ina kwana Baba." Ta yi maganar wane mara lafiya tare da tsugunnawa har ƙasa. "Amsa ni dai tukun, me ya faru?" A cewarsa ma sakinta Al'amin ya yi. "Lafiya ƙalau Baba, ni ce ba na jin daɗi. Zazzaɓi ya sa ni a gaba, can kuma ba mai bani kulawa. Yaya Al'amin kullum bai gida. Shi ne ya ce na zo nan na ɗan huta." "To haka ne, amma don zazzaɓi shi ne har sai kin dawo gida ƙanwata?" "To Baba, ba zan iya kula da kaina ba. Yanzu haka daga asibiti muke, an mun allura." "Wai wai, har allura? Sannu ƙanwata, sannu, ƙaraso ciki to." Da kansa ya ja mata akwatinta. Ba da jimawa ba ya fice kasuwa, nan Zainab ta samu kanta. Waya ta hau yi da Adil kamar ba gobe. Har la'asar ba wanda ya dawo cikin su Baba, sai can ƙarfe 5 Mama ta dawo gida. Ganin Zainab ta yi a kicin tana soya ƙwai. Aikin kenan kullum. Kafin ta ce za ta ɓoye filet ɗin har Mama ta ganta. Zainab: "Na'am Mama, sannu da zuwa." "Sannu dai, tun yaushe kike nan?" "Tun safiya Baba ya ce kin tafi gidan suna." "I wallahi, Fatin Maman Fati ce ta haihu." "Ayya, sannu da zuwa." "Wayyo kaina." Ta yi ƙarar ƙarya. "Me kuma ke damun kan naki?" "Oh, ban faɗa miki ba ko? Wallahi zazzaɓi ne ya sa ni gaba tun kwana 3, shi ne Yaya Al'amin ya ce na taho gida zan fi samun kulawa." "Ban fahimci wai ki dawo gida ba. Wai kina nufin har da akwatinki?" "I to, a can ba mai kulawa da ni." Tafa hannu Mama ta yi in surprise tana mamakin bom irin na Zainab. "Yanzu don zazzaɓin ƙaryar da I'm sure kika ƙirƙiro shi ne kika dawo min gida da zama." "Mama, wallahi ba ƙar." Rufe min baki ta katse ta da wuri. "Ni za ki raina ma wayo? Ko jin ki ban san wannan ɗan banzan halin da kuke developing ba ne, 'ya'yan yanzu." To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.